Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau mun zo muku da wani application mai matuƙar muhimmanci sosai da sosai a rayuwa. Kuma wannan application mun yi amfani da shi, mun ga yana da daɗin amfani, kuma sannan yana da matuƙar muhimmanci sosai. Kuma ba mu taɓa yin bidiyo akan wani application irinsa ba, shi isa muka ga ya dace yau dai mu kawo irin wannan application. So wannan application dai ba wani bane illa wannan da kuke ganin sa, gashi nan a ƙasa. Wannan kenan, Quran University. Gashi nan sunan application ɗin Quran University. Application ne na Quran. Amma ya sha bamban da irin sauran application wanda za ku ga wani in ka shiga kawai iya Quran ɗin ne za ka ringa karantawa. Wani yana da audio, wani kuma sai dai ka karanta ba audio, sannan akwai wanda yake da language da tafsir. To shi wannan duk ya haɗa abubuwa kala-kala da yawa. Shi isa muka ga ya dace mu bidiyo a kansa. So bari mu shiga kai tsaye cikin application ɗin namu. Da zarar ka shiga application ɗin, ko kuma in ce idan mutum ya shiga Play Store ya yi downloading ɗin shi wannan application, wato ka shiga Play Store ka shiga ka yi downloading ɗinsa, ka installing ɗinsa, zai tambaye ka ka yi register, wato ka yi sign up. So za ka iya register da username ɗinka na Facebook ko kuma ka yi register da username ɗinka na Google. To sai ka zaɓi wanda kake so, ko ka yi amfani da Gmail ko kuma ka yi amfani da Facebook ɗinka. So duk dai wanda ya fi ma sai ka yi. So da zarar ka yi, idan ka yi ta Gmail za su baka dama ka je ka yi confirming ɗin Gmail ɗinka. Sannan kuma in ka shiga ka sa sunanka, akwai dai form da mutum zai cike sosai, kamar yadda kuka san application na authorized application, wato application waɗanda suke da muhimmanci, ana cike abubuwa sosai. To shi ma wannan da date of birth ɗinka, male ne kai ko female ne kai, duk ana cikewa a wannan application. So shi isa muka ga ya dace mu kawo muku shi, sabida na san ba kowa ne ya san shi wannan ba. So da zarar ka gama rijista ka buɗe again, zai ringa nuna ma yadda ake amfani da application ɗin. Wato akwai ɗan tutorial da zai ɗan rinka nuna ma idan kana son kaza, idan kana son kaza, idan kana son kaza. Idan kana so ka zaɓi malami, idan kana so ka zaɓi yadda za a rinƙa koyar ma, idan sai ma ka sa idan student ne kai ko kuma malami ne kai, duk a gurin registration. So akwai abubuwa da yawa. Kun ga kamar daga saman nan, in kuka kula nan gurin ga wani guri nan, shine gurin settings. So in ka shige shi nan ka taɓa, kun gani akwai abubuwa daban daban. Kun ga in muka taɓa settings ɗin nan, kun ga ga Quranic mode, ga languages nan, ga abubuwa ne dai da yawa. Application ɗin gaskiya yana da kyau sosai, kuma na san zai burge mutane kuma zai taimaka mutane a rayuwarsu ta duniya da lahira insha Allahu. So kamar yadda kuke gani dai gashi nan wannan da muka shiga. So idan sura za ka zaɓa, gashi nan na gaba, idan aya za ka zaɓa, idan juz'i za ka zaɓa, duk dai ga su nan a jere. So sannan daga ƙasa nan, ƙasa kenan inda wannan ɗin nan yake, kun ga daga nan haka, so akwai menu haka da ake dannawa, kun gan su nan. So bari mu ɗan taɓa su ku ga. Kun ga wannan shine self study, wato idan za ka rinƙa koyar Ƙur'ani, misali mutum yana so ya ringa koya ko wata sura da yake so ya koya. So gashi nan ga listen and repeat, za ka rinƙa ji kuma kana repeating, wato kamar malami ne yake koya ma. Sannan ga wajen revision nan, ga hide show nan, ga abubuwa ne dai da yawa waɗanda wasu abubuwan ma ba zan iya muku bayani ba a kai, saboda abin yana da matuƙar yawa sosai, sai dai mutum ya buɗe shi zai gani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب.
Kamar yadda kuke gani dai gashi nan abubuwa ne da yawa akwai, za ka ringa karantawa kuma sannan za ka dinga ji, sannan idan so kake a rinƙa faɗa kana repeating, duka akwai guraren.
الحمد لله.
Ga su nan dai abubuwa ne da yawa. Daga nan ƙasa kun gan shi bai fito ba ne sosai a wayana, menus ne kala-kala. Ga assignment nan, za a iya baka assignment ka je ka yi. Ga meeting nan online, za ka iya haɗuwa da wasu student ɗin ko da malamai online ka nemi wata shawara ko kuma ku yi wani meeting dai. Ga scheduling nan, ga assignment revision nan, abubuwa ne dai da yawa. Application ɗin gaskiya yana ɗauke da abubuwa waɗanda za su burge mutum sosai kuma za su ba shi ilimi sosai. Akwai su tajwid, akwai tafsir, Akwai malamai kala-kala da za ka zaɓa. Application ɗin dai gaskiya ba zan iya yi muku bayani sosai ba, sabida sai dai mutum ya yi installing ɗinsa, sannan in ya sa a wayansa zai ga abubuwan da application ɗin yake ɗauke da su masu matuƙar muhimmanci. Kuma insha Allahu na san wannan application zai taimaka, zai taimaka sosai da sosai. So har ila yau dai muna roƙon ku,
الحمد لله.
idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking na wannan bidiyo. Kamar yadda muka ce muku, liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.